Zamfara shekara 2. Kowa ya ga abin da ya yi na ƙoƙarin jawo ma 'yan kasuwarmu wurare daban-daban daga federal government da ma wajen Najeriya na ya za a yi kasuwanci ya haɓaka. Bacin wannan, yanzu haka mai ba da shawara ne na musamman ko taimako na musamman ga ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, His Excellency Bello Matawallen Maradun. Wannan ya nuna mana cewa wannan bawan Allah Yazid Dan Fulani Mai Doya mutum ne wanda wannan shekaru 4 da ya yi ko 5 a cikin siyasa a jihar Zamfara ya taɓa rayuwar mutane da yawa. Daga ciki ya biya ma yaro ya yi guda 3,000 kuɗin makaranta wanda ba su da kuɗin makaranta, yara marayu da iyayen suka rasu ta hanyar 'yan fashin daji ko kuma suka baro ƙauyukan suka shigo cikin gari ko kuma uwayen suka rasu suka bar su, ya biya, ya ɗauki nauyin yaro fiye da 1,700, ya biya musu kuɗin makaranta da uniform da abincin da suke ci a gidajensu. Daga cikin su wayanda ba su da wurin zama, ya samu masu wuraren zama, ya saya masu, wayanda kuma gidajensu suka rushe ya gyara masu. Tsaffi da yawa, mata, ba sai na faɗa ba, kowa a cikin jihar Zamfara ya sani, ba wai jihar Zamfara Gusau yake yi ba ko Central Zone, kowane local government da muke da shi 14 a jihar Zamfara, Yazid Dan Fulani amfanin shi ya tabi wannan. Idan muka zo ga ɓangaren samari, ya taimaki samarin jihar Zamfara da yawa ta hanyar ba su kasuwanci. Kamar a lokacin da ya yaye yaro 700, ya ba su POS, kuma ya ba su capital, kuma ya ba su abin da za su zauna domin su yi kasuwanci. Ya ɗauki yara da yawa an koya musu kasuwanci daban-daban, tun daga gyaran waya, gyaran tela da gyaran ababe da yawa waɗanda su they are very rare. Recently ya ɗauki yaro 200 ya kan su koyi tiles, domin kowa sani idan kana son tiles a Najeriya sai ka je wurin 'yan Cotonou da 'yan Benin. Ya ɗauke su ya je da su Benin, sun je sun koyo yadda ake tiles, yanzu suna dogaro da kansu, sun zama mutane managarta. Idan ka duba a gidan yari, ya shiga gidan yari lokaci ɗaya da wurin mutum 1,200 wayanda bashi na naira 500,000, miliyan guda, 300,000 ya riƙe su a gidan yari. Wannan wani abu ne wanda duk wani mutum mai tsaftataccen hankali zai ga cewa ya tabbata ya bi wannan bawan Allah kuma ya mai fatan alkhairi. Babu ruwanmu da siyasar da yake yi, kuma babu ruwanmu da jam'iyyar da yake yi. Mu abu da muke kallo, kowane ne ke son al'umma to namu ne, kuma za mu tsaya mu yi faɗa a bayan shi ko da ko za mu rasa rayukanmu. Abu na huɗu, idan ka lura da mutane wanda ba su da lafiya, da yawan mutane a jihar Zamfara sun san da cewa yanzu Dan Fulani a kowace asibiti yakan ma je ya ce wasu wane ne ba sa iya biyan kuɗin asibiti, ya biya musu. Wanda suke da critical emergency medical attentions ya ɗauke su ya kai su ƙasashen waje domin a masu magani. Wannan shine irin mutumin da muke so ya wakilci mutanen jihar Zamfara, ya wakilci samarin jihar Zamfara a huskar ƙasa ta Najeriya. Wannan ma'aikata da ke kula da ma'adanun ƙasa ta Najeriya da ci gabansu da kuma ƙoƙarin ta haɗa kan waɗannan mutanen na ƙauye wanda suke yin gina ma'adanan ƙasa domin a tabbatar masu da cewa su ma suna da wata rijista da za su yi amfani da ita kuma su taimaki kansu a sai abin da suke samuwa da ƙarfi da daraja. A yanzu Dan Fulani shine ya cancanci ya zauna wannan wurin. Idan muka dube wacce take yanzu a matsayin shugaba, 'yan jihar Zamfara ce, shekarar ta 8. Kowa ya sani a Najeriya shugaban ƙasa da gwamna su ne manyan mukamai a Najeriya, shekara 8 ne ba za ka ƙara ba. Wannan buyan Allah shekara ta 8 a matsayin shugaba da ke kula da wannan wurin. Kowa ya san FAGMI. FAGMI initiative ne da federal government ta yi domin ta taimaki wa'annan local miners din da suke mining, da suke gina ma'adanai a ƙauyukansu. Jihar Zamfara tana cikin jihar da ta yi kowace ma'adani mai daraja a Najeriya. Me ta yi ma 'yan jihar Zamfara? Idan muna magana ne akan ta taimaki gwamnatin da take a kai yanzu, lokacin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na neman ya zama shugaban ƙasar Najeriya, wannan bawan Allah Yazid Dan Fulani Mai shine daraktan hudda da samari da tara samarin jihar Zamfara domin Asiwaju ya zama shugaban ƙasa. Ya tara samari miliyan 1, aka yi tattaki a jihar Zamfara domin a nuna ana son Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kuma da wannan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu ƙuri'a da bai samu ba a kowace jihar daga jihar Zamfara. Wannan ya dace a ce irin waɗannan progressive mutane su ne ake ɗauka a ba su mukamai domin su ciyar da jihohinsu a gaba. Fatima Umar Shinkafi mace ce Wacce ba mu san wani amfaninta ba kacokan cikin shekara 8 a matsayinta tana wakiltar mutanen jihar Zamfara. Ba an bata ba ne don tana Fatima, ba an bata ba ne don tana diyar marigayi Alhaji Umar Shinkafi, an bata ne don tana yan jihar Zamfara. Me ta yi ma yan jihar Zamfara? Abubuwa uku ne a kowane dole ka lura da su. A matsayinka na shugaba a wannan ma'aikatar da aka kai ka, wani ci gaba kawo ma'aikatar? A matsayinka na ɗan jiha da aka ɗauke ka kana wakiltar mutanen jihar ka, me ka dawo ma 'yan jihar ka kake masu amfanin ka na cewa kana can kana wakiltar su? Sannan ne kuma wani abu ne na jin kan al'umma kake yi? Mu a jihar Zamfara kowa ya sani political office holders ɗin mu suna ƙoƙari wurin yin abubuwa daban-daban na alkhairi domin su tabbatar ma mutane. Me ta yi ma 'yan jihar Zamfara? Ba mu san ƙwaya ɗaya ba. Don haka mu a wurinmu zamanta a can wurin ba jihar Zamfara take wakilta ba, tana wakiltar kanta ne da abokananta da 'yan uwanta, amma ba mutanen jihar Zamfara ba. Da wannan ne muke ganin cewa an ba shugaban ƙasa wani rubabben tarihi game da zamanta wurin. Maimakon a ce mai shekara ta 8, ma'ana ta yi tenuwa biyu, za ka ce mai shekara guda, tenuwa ta guda. Don haka a wuri ana ganin bari a bata wata dama ta ƙara yin wani term. Da wannan ne muke kiran shugaban minista ma'aikatar ma'adanan ƙasa da shi shugaban ƙasa su sani cewa wannan ɓoye Allah shekarar ta 8 kuma bata muna komi ba a jihar Zamfara, kuma ba mu ga wani rapid development da kawo sector ɗinta ba ta mining development. A wannan ne muke cewa muna kira ga shugaban ƙasa, idan ana yi ne don siyasa, to Yazid Dan Fulani Mai Doya ya taimake su a siyasance. Idan ana yi ne don taimakon al'umma, Yazid Dan Fulani ya taimaki al'ummar jihar Zamfara, ba wai mutanen garin Gusau inda ya fito ba. Idan kuma ana yi ne don kyakkyawan hali, duk wanda zai ma'amala zai ce yaron nan yana da kirki, ko dattijo ne ko yaro ne, Yazid yana mutunta shi. Da wannan ne muke ganin cewa Yazid ya cancanci ya riƙa mining sector saboda wealth experience da yake da shi ga harkar kuɗi da harkar tattalin arziki da kuma harkar ma'adanai. Da wannan ne muke cewa mu Society for Continuum of Democracy and Good Governance muna tare da kowane ne da ke son ci gaban al'ummar shi ba tare da nuna bambancin yanki ba ko addini ko kabilanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.